Wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala. Muna farin cikin wato saduwa da ku a daidai wannan lokaci, a daidai lokacin da Honorable Abdulkahar Aminu ya zo mana da wani alkhairi wanda ya samu farin ciki sosai a wannan safiya, wato na ganin cewa ɗan uwa Dr. Samin ya samu kyautar dalleliyar mota mai kyawu Peugeot 307 daga mai gidanmu Injiniya Ahmad Garban Yandi, wanda shi ne kwamishinan ƙananan hukumomi da lamuran sarautu, wanda sanin kowa ne wannan dattijo idan ya yi magana to kamar gwamna da yake cewa in muka ce za mu yi to kamar ma an yi ne. To wannan kuma ita ce al'ada su. Kuma kamar yadda ko da yaushe nake ambatawa, ita wannan gwamnati tana da tsari. Duk sanda aka ce za a yi abu, to an shirya yinsa. Wannan bushara shi Malam Samin an mashi ita wata 3 da suka wuce na cewa za a samar masa da mota, ganin cewa tashi ta ɗan sha wahala, don ganin cewa an kyautata ma malamai matasa waɗanda suke ba da hidima ga al'umma, da kuma ganin cewa wato an samu yanayi mai kyau ga su malamai. Mai girma kwamishina ba roƙonsa ya ba, wannan yanayi da ya gani ya ga cewa ya kamata a kyautata wato yanayin sa a matsayinsa na mai hidima ga harkar Alƙur'ani, ya sai wannan mota gagaruma ya bashi. A ƙarshe kuma ya yi wani abu wanda Annabi alaihi salatu wassalam yake ce ma yuhibbullahu idza amala ahadukum amala an yutqina. Idan ɗayan ku zai yi aiki ko wani iri ne, to ya cika aikin, ya kyautata aikin, Allah yana son haka. To bai tsaya a nan ba, bayan mota kuma sai ya so tayoyi wato sababbi kamar yadda kuke ganin su a nan, ya haɗo da su waɗanda za a canza don koda zai iya yiwuwa ita wannan mota ƙila tana buƙatar tayoyi. Mai girma kwamishina ya sa aka sai tayoyi sababbi aka haɗa. Da wannan muke farin cikin wato gabatar da wannan mota da shi Malam Sani, da fatan Allah ya sa albarka, ya sa alkhairi mai yawa, Allah ya yi muwafaƙa. Shi kuma mai gidanmu Allah ya saka masa da alkhairi, kuma Allah ka ƙara da'ama shi a cikin wannan aiki da yake yi, da sauran 'yan uwa duka da ke jira waɗanda suke da tunanin ya basu, to Allah ka ba shi dama da kuma ƙarfin gwiwa ci gaba da wannan aikin alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Godiya ta tabbata ga Allah tabaraka wa ta'ala, tsira da aminci su tabbata ga Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake faɗa: "Man la yashkurun nasa la yashkurullah." Duk wanda bai gode wa Allah ba, bai gode wa mutane ba, baya gode wa Allah. A hakika wannan kyautar mota da Honorable Kwamishina Alhaji Ahmad Garban Yandi ya yi mani, wato abun godiya ne, abun alfahari ne, la'akari da matuƙar buƙatuwanta ta zo daidai lokacin da ake buƙatuwanta. So ba na manta wannan wato gagarumin alkhairi, kuma mota mai tsada mai daraja, kuma cikin lokacin da aka fi buƙatanta. Ina godiya gare shi, ina kuma yi masa addu'a Allah ya tsare shi, amfanin da jama'a ke yi da shi Allah ya bashi lada cikakka. Sannan gwamnatin da yake ma hidima da al'umman da yake ma hidima, Allah ya taimaki mai daraja gwamna Dauda Lawal. Allah ya gwada mana wato mun saka da mafi abun da aka yi mana na alkhairi. Na gode ƙwarai, na gode ƙwarai. Allah ya ɗaukaka shi Honorable Ahmad Garban Yandi, Allah ya saka masa da alkhairi. Honorable Abdulkahar, shi ma Allah ya biya bukatunsa. Ina godiya ƙwarai, ina godiya. Allah ya gwada mana mun raka shi a majalisa a 2027. Mai daraja gwamna kuma mun tafi rantsar da shi a 2027. Albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mai daraja sadaukin yaƙi, sannu ubanmu mai alfarma, kwamishina na